To shi wannan ridab ɗin, wasu suka ce wasu magunguna ne, suka ce kamar wasfat ilaji sihir ne. Duk cutar da ake zargin sihir ne ko wani aljani ko wani kambun baka, suka ce to wannan ma'ajin ku haɗa wa mutum in bai da cutar diabetes. Domin dalilin da yasa aka ce yana da cutar diabetes, saboda zuman ba a sani ba za a samu mai kyau ko maras kyau. Sai a nemo icen da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana warkar da cuta guda bakwai. Ita ce me? Ita ce qustul hindi. Akwai qustul hindi barri, akwai qustul hindi bahari. Akwai wanda take ahmar ne kamar ruwan ƙasa, akwai wanda kuma take abyad ne, fari. To amma wannan farin ya fi tsada, wannan farin ya fi kyau. Amma shi jan is very common, ana samun sa a ko'ina da ko'ina, har ma masu shaguna suna niƙa shi ana sayar da shi. Amma farin ya fi tsada. Shi wannan farin asali daga Iran ake kawo shi. Za ka ga yawanci ko a Saudiya ma akalla ya kai riyal 50. Kuma assalamu alaikum, yawanci kaman kafin su yi wannan rushe-rushen, idan ka je Jidda, a Jidda a Babin Makka, Babin Makka in ka je ka ce Markaz da Sheikh Ibrahim Musa. Wannan malami Allah ya masa albarka, yana da ƙoƙari sosai, kuma duk abin da yake yana ne ƙarƙashin amincewar hukumar ƙasar Saudiya. Kuma mutum ne wanda Allah ya sa masa albarka da kwatantawa yi dan Allah. Shi yasa duk abin da kai dan Allah, Allah zai taimake ka. Shi yasa muke zargin asibitocin neman kuɗi na Najeriya da masu magani na neman kuɗi ba sa ƙarko. Saboda za ka auna yanzu a cikin garin Mina, asibiti private nawa ne shekara 20 yana yi bai karye ba? Me yake karyawa? Saboda rashin tausayi. Private school nawa ne suka fara ba su kai shekara 10, 20 ba suka karye? Rashin tausayi. Shi yasa duk abin da ka sa tausayi, Allah zai sa albarka a ciki. To wannan qussul hindi, in ka samo wannan farin qussul hindil bahri shine fari, in ka samo shi kaman gwangwanin madara, to sai ka samo kuma garin habbatus sauda, shi kuma a samo kaman gwangwanin madara biyu. Sai kuma ka samo garin sanamaki, shi kuma gwangwanin madara ɗaya. Waɗannan in ka haɗa su ya zama ma'ajim na qussul hindil bahari. Suka ce duk cutar sihirin da mutum, inda sihirin maqul ne ka ba mutum, bugun farko gudawa zai fara yi. Na biyu kuma suka ce idan kuma wata cuta ce ta aljani wanda yake jikinsa, to ya dinga amai ke. Wannan ma'ajim yana da kyau sosai ga iyayen da suke zargin 'ya'yansu suna da cutar kambun baka ko cutar hasada, to su ɗora su a kai.